Ya ƙara haɓaka, ya zama da cewa duk duniya ana faɗa wani corona. Lokacin da corona ya ɗauko, yaro ne ƙarami, amma lokacin da corona ce ya shigo kuma hannun yana kaifi, za ka sa masa corona.
Shi ma.
To da haka irin wannan abubuwa za ka ga cewa, amma mu kafin mu yi abu za mu duba muga cewa wannan abin da muka yi ba mun san da cewa abin da muka yi na hankali ne kuma na ci gaban wasan ne, kuma mun ce cewa gudunmuwa da muka ba da 100% shigan mu tsayawan mu akan dambe, an samu redin da matan aure dambe, gidan maka dambe, za ka zauna a cikin ɗaki ka kulla dambe, shugabanni dambe, sarakuna dambe, maza mutane dambe.
Eh. Manyan mutane.
Menene yasa gyara abin ne? To kaga ba za mu yadda da kai ba sana'a ka ba, ka zo kana gefe kana abu muka ba da shawara sai ka ce kawai ga abin da za a yi. Yanzu idan wani dan wasa bai da lafiya ko wani abu ya same shi, kai ba za ka iya masa komai ba, mu ne za mu yi. Eh, aikin mu da kai in muka yi abin da ba daidai ba, kai ka da supporters ka tsaya ka zuba ido ka kalla, ko ka ce mana wuri kaza an gyara, in an zalunci wani wuri kaza an zalunce shi. Idan za a yi wani abu, su za a yi doka ko za a yi wani abu, zo ka zauna da mu, wani eh ga abin da muke so, iya hurumi na daban, ko aka yi wa ɗan kallo abin da ba daidai ba, aka ci zarafinsa ko ya biya kuɗinsa aka ci abin da, ko kuma aka sa wasa ba a yi wasan ba, kuna da damar da za ku ce a'a, to a matsayin bari mu nuna fawo mu, saboda me yasa an sa mun bar sana'a mu mun zo.
Mm. Mm.
Eh, to kuma idan kana so za ka iya shiga cewa ka shiga cikin federation na Najeriya, ka nemi shugabanci na federation na Najeriya.
Mhm.
So ƙwallon kafa da kake ganin sa, ai supporters ɗin ma ai ana zaɓe.
Ana zaɓe ba.
To me yasa mu supporters ɗinmu da muke a ƙasa ba za mu je mu haɗa kanmu gabaki ɗaya ba, mu yi zaɓe a jihar Kano, mu yi zaɓe a Zaria, mu yi zaɓe a Katsina, Sokoto, mu fita shugabannin supporters, mu zo mu zauna da ƙungiyoyin damben nan, mu zo mu zauna mu ga me ya kamata mu yi, cewa wannan abun na ci gaba ne, za mu gyara wancan, za mu gyara harkar shaye-shaye, za mu gyara duka ba ɗaya. Wannan abu ne na ci gaba. Amma duk wanda ya zo ya ce ba zai ba da gudunmawa a wannan ba, ka je kana bugun tanki, kaga baka abu da gidanka wanda ya kamata.
Yauwa ɗan.
Mun gama laban ɗin wannan, yanzu harkar da za mu koma harka ce ta maganar shaye-shaye. Menene ya kamata a zo a yi, ya za a tsaftace abin ya zama da cewa an daina shaye-shaye a ciki fiye da wannan.
Mm. Yauwa, kamin mu zo ka shaye yanzu a ƙasa, kan ce ka fi kowane ɗan mai gidan wasa supporters, kuma da ka faɗi dole sai an samu jifa nan kaɗan kaɗan. Yanzu wani ɗan wasa ne wanda ya fi kowa supporter a ƙasar Najeriya yanzu?
To har yanzu dai magana ta gaskiya, har yanzu babu kamar Ramadan har yanzu.
Har yanzu.
Dan ko gobe idan ka ce yanzu za ka yi dambe, zuwa shi Sokoto ba gani ba, ina da injury a hannunsa.
Muna wurin.
Eh, to hannun shi na da injury, ko gobe yanzu yana da injury, in ka ce za ka yi dambar Ramadan da wani, ka tabbatar da ya zo ya sa hannu, wallahi gidan sai ya cika kamar ya fashe.
Sun fara shi a tun gama sai hannun shi yanzu zai yi. To me sirrin nashi wannan yaro?
Na gaya maka ya zo a zamanin TikTok, mutane al'umma suna son sa, kuma yana can da ya yi damban fiye da yadda baka tsammani.
Can da ba.
Saboda ya mana har yanzu ba dan injury da ya ji ba, ai ba wanda ya fi shi dambe, saboda shi da wuya ka ce mana yayi ba zai ba, zai zo ya maka dambe ya maka gobe ya maka jibi.
Mun ga wani lokacin a can Mamman na ɗan tasowa, shi ma me sirri?
Eh to shi ai autan Mamman ka san gwani ne wanda a nan ɗin ma da aka samu autan Mamman nan ma ɗan Litinin ya samu autan Mamman shi.
Ba kai da ɗan
Eh mana shagon ɗan ma da yake yana shi sa da ya zo nan ya ce ai abin ɗan ma ya ce kai Allah autan Mamman bari mu tana tsohuwar kura Jamus ba ta kusa, bai kamata kushe wasu ta bari ta wuce ba, tunda yaron nan mai kyau ne autan Mamman maimakon autan ɗan mala.
ainihin shi. Kuma ɗan sai na. Ɗan Liti, ku ne kuka gaji a yau. Ya kuke gane cewa wannan yaro ya tashi zai haɗe?
Na farko abin da ya sa yana ƙarami, ni sports ne, to wanda ya yi sport ka gane cewa kuma ni na gaya maka cewa malami ne akan wannan abu da ina koyar da yan wasa ko kowa ko dambe, kuma Allah ya mana wata baiwa wadda idan na ce maka wannan yaron zai wani abu zai
Yana ƙarami misali. Mm. Eh, eh. Ko damben. Ko zai. Ko misali.
yi. Misali baiwa to akwai da yawa ga sunan, wanda ka zo ka dan gyara shi ka rene shi ka ce ga abin da zai bi, zai training, zai bi iyayensa, zai taimaka wa kansa, zai kula da rayuwarsa, zai mai da abu sana'arsa wani abu, wallahi zai zama wani abu. Sai dai tashi ne kowa da labarinsa, ko wani ya dogo, wani ya gajere, wani abu nan, amma babban dai serious aka yi mai da sana'ar ka sana'a ce, ka bata gaskiya.
Kowa da nashi. Sana'a ce.
To kuma yawanci yan dambe waɗansu ba sa bata gaskiya. Na farko za ka yi training, za ka kula da ita, za ka bi addu'a, za ka bi iyayenka sau da kafa. To duk muka ɗora ka akan wannan layin, mun tabbatar da cewa in dai baka kauce ba to za ka zama da kake. Kuma inda za ka je, inda za ka kwanta, ina za ka kwanta, inda za ka huta, ina za ka huta. Shin in ka je gari abubuwan da kake yi na ƙara ka ne, tunda ita duniya baka gajiya. Na farko idan ka zama zakara a local a unguwarku, za ka zama zakara a local government ɗinku, za ka zama zakara a local government ɗinku, za ka zama zakara a local government ɗinku, za ka zama zakara a state ɗinku, za ka zama zakara a duniya.
Mm.
To kaga abu ne wanda ba hutu, baka saka irewa wasa ba.
Ko waye kai, dole sai ka samu wanda zai challenge ɗinka.
Dole cewa yi Alasan.
Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda, Alasan yaro ne wanda har yanzu ma bai gama gogewa da ba.
Har yanzu?
Har yanzu, saboda me yasa? Yana da gaba ta ƙarfi da abin nan, amma har yanzu problem ɗinsa yana da tsalle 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 tsalle.
Kamar ya?
Gama to na farko, wani zuma yana cikin jin daɗi, yana da hutu, sai ya tsallake ba. Kuma idan kana wa sport ba, kana samun abin arziki, baka aje wani abu ba, baka aje wani abu, kai kana wai akwai wani abu a wata da kai ba, ƙarfin ka ba zai kamar da ba. Saboda ya kamata a ce kana samu, kana aje wani abu, za ka dinga samu. Ko aikin jarida da kake ganin sa, idan kana yin aikin jarida kana dan aje wani abu, iyalinka suna ci, kana da gidan, kullum basira ta zo maka da lissafin ka da tunaninka.
Sosai.
Eh.
Sosai.
To yaro ne dan ƙarami wanda har yanzu karfinsa bai gama kawo mutum ba zai wuce ko shekara bai fi shekara 24 ko shekara 20 Alasan har yanzu dan yaushe ya fara damban. Shi kuma wata Mamman kaga ai yanzu dawowarsa da yayi yanzu ne ya samu nutsuwa. Yanzu duk a Najeriya yanzu babu wani za a Najeriya kan in dai har damba ne a buga damba a maka yau a buge ko a ce ɗaya a yi a wannan lokacin da wanda daga cikin wata 3 ɗin nan zuwa yanzu babu kamar shi, babu kamar shi, saboda a yi yau a yi gobe a kawo result.
A Najeriya. Wannan lokaci ya
Yanzu kaga an damba ne babu Mai Takwasara yana da dambe, amma ba zai iya sati 2 ko sati 3 ba buge shi ba.
Shi kuma nashi a
Eh, ba zai yi ba sati 2 ko sati 3 ba buge shi ba, saboda babu lissafi, babu mora ko abubuwa da
Abubuwan kusa da na ƙarshe, ɗan Liti, da yawa ake ganin 'yan dambe da yawa idan kan su kashi 100, 70 na shaye-shaye. To ta yaya za ku bi ganin ku rage wannan abu?
Na farko, fi sabilillahi, mun rage.
An rage.
Lokacin da muke shiga harkar dambe mun rage. Ka san problem abin da yake maidawa, idan baka mai da abin ya zama sport ba, Sport ba, wasa ba, to dole zaka san tsinci kanka akan shaye-shaye da neman mata.
Sana'a.
Ka san me yasa?
Suna illa ga
Suna ga illa ga dan wasa. Na farko, idan da safe zaka je kai training, ka motsa jikinka tsawon minti 30 ko awa 1, ka ci abinci ka dawo, bacci da huta da zaka yi ba zai bari ka je kai shi
Haka za ka
ba zai bar ka je kai ba. Sannan idan a ce misali kana training, kana motsa jikinka, zai ga cewa zaka ce a ai ba zai baka ma damar da zaka je ka ce a'a zaka dinga bibiyan mata ba, saboda akwai abin da ka sa a gaba. Kaga cewa can na fara siyan fili, na fara gini, to ina so ce wani challenge wani wani ya challenge ɗina, to ka san abin nan da zai maka illa. Amma da za a zo a zauna gidan mata ko a zauna gidan ba damu ba, ba abin da sai na sha wannan abu zai kara mun mora, ka gane? Wurin je yau wato dole ne na cake tukuna sannan zan zo. Amma yanzu yan dambe waɗansu da ke muka mai da su sport suke motsa jikin sun gane fara gane cewa wannan abu fa illa ne. Kuma inda za mu samu gudunmuwa a harkar ƙungiyoyin dambe Najeriya kamar nan a jihar inda jihar Kano take, kaga ai nan jihar Kano za ga nan inda ko su gane ba a shan nan ko goro ba a ci gashi nan, to zama da cewa kaɗan kaɗan ranar da aka zo aka ce waɗannan mutanen su kaɗai ne masu wannan ba, an gana ba za a cewa ba za ba za su yi ba. Idan manyan mutane kana jawo gwamnati da sauran 'yan siyasa da shugabanni wanda da masu san al'umma suna shigowa ciki, abin za a iya cewa wata rana cewa gaba ɗaya ma ba za a yi ba, za a ce an sha wani abu.
Me yasa za ku haɗa kai da hukumar hana sha da safar da ƙwayoyi?
Eh, suna ba da gudunmawa hukumar nan fi sabilillahi, kuma suna yin daidai gwargwadon su. Wani zuma muna zama da su, su zauna su yi 'yan damban somina. Ka san bankarawa ba shi zai sa mutum ya daina ba. Eh, suna zuwa NDLEA a zauna tara 'yan dambe su musu nasiha, su gaya musu ga illolin abubuwan. Kuma a haka din ana samun wanda ba sa sha shi irin su shagon Audu Tula, su Ali Kanin Bello, su Alasan nan, duka ba a samun su autan ɗan banza ga sanan suna Ali. Akwai da yawa da kuma ga yawancin su waɗansu suna kuma gurbanar da ma a cikin su waɗansu ba sa shan, sun bai da abin sana'a.
Suna yi.
To a hankali a hankali da wannan faɗakarwar ba ya ce ta zama ruwan dare a Afirka. An gurɓata rayuwar mutane, za ga kowa a cikin gida shaye-shaye, a cikin ofis shaye-shaye, manya shaye-shaye, kawai sai dai mai ta
Wanda ce wato akwai wani yaro kafin ɗan bici, ƙaramin yaro ne, kuma ta me yasa ba za ku ba shi ƙwarin gwiwa je boko bai karatu? A ƙaramin yaro ne ya kamata a ce yana wurin karatu. Me ke faruwa?
To Na farko, Kafi ɗan bici a nan jihar Kano ya yi fulin ɗin gangan mata ta Kafi ɗan bici.
Kafi ɗan bici.
Kuma ubansa Ubansa ɗan jihar Kano ne, amma yana da fawa a Abuja.
Na Kano ne?
Na farko a nan ɗan mu muka fara fulin ɗinsa. Amma na farko ka san yaro ƙarami idan ya tashi wurin rashin yana tare da shugabanni, rashin tarbiyya, to zai zama na cewa wannan kuɗin za su buɗe shi ƙariya za su yi.
Sosai, sosai.
Ni da kaina na yi magana cewa mun yi magana shi ɗan mutum ya za a yi a sa yaron nan a makaranta.
Tunda in ya zo gidan damben da ya buga yana samu.
Ina sa.
Ba sai ya abu da to, amma ka taɓa ganin an yi karatu da yawo? Eh, to ya riga ya saba da yawo, kuma ya saba da kuɗi, ko ba gane ba kuma Sannan ya zo ya zauna nan wurin, ba za mu yi dai shawara ba.
Ya saba kuma kuɗi. Kamar ka mishi dole ba.
Ko kaɗan ba za mu yi dai shawara ba. Amma bayan da za mu ci ne za mu yi magana cewa akan kaɗan kaɗan a hankali, in Allah ya da tana yiwa ya shiru ko na bayansa wanda za su taso a bayansa a ɗora su a faɗakarwar da Allah su bar wannan abin nan.
Ba za mu ci dole ba. Daga ƙarshe, ɗan Liti, akwai abin da ke ci ma 'yan wasa tuwo a ƙwarya. Za ga wasu daga cikin masu gidajen wasa su ɗauko yaro ba a bashi kuɗin shi, ko kuma a hayyace shi, ko kuma ba kai mashi kuɗin abincin shi. Ni kira ka zuwa ga
Na farko, baka nema mutum lafiya ba ma za ka yi ka ba shi abinci. Na farko lafiya ce ita ce kawai. Yawa wanda sun yan dan tana samun matsala. Nan ɗin za mu zo ne a cikin al'umma mu nema a cikin al'umma da abin da za mu yi a gyara. Na farko shine yasa nake ganin haɗuwar a ɗinke ɓarakar shine zai zama cewa ka san an tun farko na ce maka idan ilimin ka yayi ƙaranci, kullum abin da zaka dinga ganin cewa ya za a gyara, ba hanyar da zaka bi a gyara ba zai yiwu kamar ƙara mutum lokaci kanka bai ba, amma kirawo shi, zauna da shi, ya mun ga abin nan kaza dalla dalla, ai ba wanda baya kuskure, ba wanda baya bata. Na farko ƙasar zaka duba gani na ne ake damban a Najeriya, eh, wane ne ya damu da damban? Yanzu kaga na da ma da Sokoto, a ce yana Sokoto jami'ar dambe, ko baka ji ba? Sai a ce Maraban Jos jami'ar dambe, sai a ce Ogere jami'ar dambe, Katsina ita ce jami'ar dambe. Eh, to ya ake aikin na jami'ar?
Kankana.
Akwai matsala da yawa. Akwai yaran da muka sa a makaranta, muna nan yanzu bayan sallan nan ba za mu yi screening ɗin wasu malamin yan dambe ba ne ba, akwai su in ka tasa za ce ba Allah da kuma bayan sallah ma muna ƙoƙarin cewa malami za mu ɗauka mu fidda aji a nan yaran nan waɗansu wanda ba su da gata a dinga zaunar da su ana koya musu karatu, ana koya musu, wani zai ɗauka, wani zai yi abin nan ɗinsa.
Yan dambe duk su karatu.
Muna nan muna ƙoƙari daga nan na dinga koya musu ya za a yi su waye.
To da ƙarshe cewa me kiran ka zuwa ga 'ya'yan dambe gaba ɗaya baki ƙasa?
To na farko kira na ga 'yan dambe na ƙasa na duniya ga baki ɗaya da masu son su shigo dambe. Na farko su tabbatar da cewa wannan sports ne, kuma ka yi abin kirki. Kar ka ce ni zan yi abu, ni zan ci moriyarsa. Ka gina shi zuwa gaba na baya, baka sani za ka tsinci ɗanka a ciki, za ka tsinci jikanka a ciki, ba za ka sani ba. Idan kai masa foundation, ka ba da haɗin kai, ka yi ladabi da biyayya, aka ɗora shi akan wannan system ɗin, to idan Allah ya yarda za ka ci moriyarsa, kuma za ka goyi baya, za ka ce mu ne muka fara yin kaza.
Abin da mata kawai ta ba shi ne idan mutum suna so da bayan ku ɗauke shi ko inda iyayen shi ne ko ma wa'anda su ma wanda su isa kan shi.
To na farko waɗansu suna zuwa, akwai mutum yanzu da yawa lokacin da na yi magana ce za a fidda academy ta Autan Ɗan Bunza, saboda mutum nawa sun yi waya cewa za su shiga registration za su yi ba, wani ma bai masa da zai fara daban ba. Akwai wanda suke shigowa su koya, just makaranta ce babu. Yanzu kamar ni yanzu ban da aiki ya mun yawa da mene, na ce na buɗe club
A karen haka.
academy na, da safe zan zo in yi training ka in na gama tafi kasuwa. Dan ba yayi kamata, yayi ci gaban da ya kamata a ce ƙungiyoyin dambe suna da masana'anta ta su ta kansu. Menene masana'anta? Ni ne nake samun kuɗi a dambe, nake abin da dambe. Yaran nan yan dambe yawanci duk ba su da gata. Me ya kamata kai? Akwai lokacin da zaka ba su karatu, akwai lokacin da zaka je ka ba su training, akwai lokacin da zaka ɗauko musu sana'a, ka ɗora musu ga time ɗin da ya kamata su dawo zo su yi wasan nan da yamma ake. Totally bai wuce awa 2 ba ko awa 3 ba.
Oh,
To kaga ya kamata a dinga koya musu wata sana'a, ba wai ka bar mutum ya dinga zama ba. Yawanci duka muka da yan dambe irin su Shagon Buhari, su waye, duka suna damban, suna sana'a, yau suna da arziki.
ko?
Eh mana, yanzu kaga Shagon Buhari ga yana zaune yana sana'a, yana damban, yana dakonsa, yana menene. To yau gashi ya sai nema na gwamna.
Yanzu haka.
Eh, yanzu haka a gani kuma yana da gidajensa, yana da business ɗinsa, yana yi, yana damba.
Ba dambe yanzu haka.
Kuma hudubar da muka masa ne, dakon da kake yi je ka ci gaba da dakonka, kana sana'a nan da manta da rumors ɗin mutane. To kuma yanzu abin da yake sa yau ya samu rufin asiri, yana taimaka iyayensa irin su Bagon Sani Kurna. Tunda Bagon Sani Kurna kaga shi yana yawa na maula, to da mun yana damba, kaga dai tashi ya yi tashi irin nasa. Dan har yanzu a Jamus in ba wannan nan wasa ba, jihar Kano ba su maka Bagon Sani Kurna ba. To yanzu kana ganin sa yana yin damban, yana sana'a, yana kalanda, yana mai yanzu shi ne zai zo ya alheri a wani. To muna son a ce dambe ya zama cewa a haka a duniya cewa Kawai sai dai ka zo ka alai, wai ba wai kawai wanda yake baka naira 10 ba, wata rana ka zaka ci ne zai baka naira 10. Ilimin ka ya ƙara buɗewa, ka san sana'a. To ya kamata a ce ƙungiyoyin dambe kuma gwamnati ta shiga ciki ta kama mana. Yanzu idan aka samu president, shugaban ƙasa, yanzu kamar shi sanata yau idan Allah ya bashi shugaban ƙasa zai ce ai ga ɗan Litinin a ɗauko ɗan Litinin, me yake so, me ake so a dambe, ɗan daɗe ga abin da za a yi, makaranta za a buɗe ta abin nan a Sokoto, ƴaƴan talaka masu buƙatar wannan wasan gashi nan Kano ina ne, sannan sai a zo ga shi da ya zama ya ce to ya za a je a mata doka a dinga zaɓen president ba, a zaɓen president da komai da komai, a yi zuba kuɗi a cikin wannan abun, ya zama da cewa ana cin miliyan 50 kamar yadda ake ci a wannan, ana cin miliyan 20 ko 50 ko 30.
Sosai.
Shugaban ƙasa zai zo ya zauna da kujerarsa kamar yadda Nijar take zama, ko gwamna zai zo ya zauna ya zo ya kalli final. Ka gaya mana sanatoci da 'yan majalisu da waye ya ba za su ba da kuɗi ba.
Yawa.
Za ka kai kayi wasa ƙwaya ɗaya ka samu miliyoyin kuɗi.
Sosai.
Yanzu a ƙasar Senegal kana ganin kwamba guda ɗaya za a yi ta miliyan 200, miliyan 300. Kwamba wasa guda ɗaya kafin ma kai sai an baka miliyan 40 ko miliyan ka gyara. Muna da kamfanoni a Najeriya, muna da 'yan kasuwa, amma me yasa robot ɗin me yasa?
Kaso.
Ai ya kamata wannan wasan da 'yan ƙasa suke duk Najeriya idan ban da ƙwallon kafa ga abin da ke tara mutane nan nabi akwai.
Babu.
To amma rashin shugabanninmu ba su ɗauki wannan abin ba. Yau mai girma sanata Alu Allah ya ba shi shugaban ƙasa, ni yana fata ya zama shugaban ƙasa saboda bai san abin ne. Idan Allah ya sa ya zama shugaban ƙasa, ba mamaki ko da ranmu ko ba ranmu bai tuna da cewa a kawo masa wannan maganar a gabansa, ko kuma akwai sanatoci da sauran menene duk wanda ka sani ai abin da 'yan ƙasar ka suke so.
Shi da
Akwai da yawa wanda yana a nan jihar Kano ɗan siyasa ne zai zo gidan dambe zai ƙara farin jini da kwarjini tunda ba ka kyamar abin da mutane suke kyama.
sosai.
Kuma ina ne za ka nemi jama'a?
Hanya ce wani samun jama'a.
To idan da wanda za ka samu jama'a su gane cewa nasu ne su a wannan su ai abin da suke so ka shigo cikin ba kamar yadda Nijar da Senegal suke ba da gudunmawa. To amma muna fatan da cewa irin su mai girma sanata in sun ji su tsaya su yi wa sport ɗin nan gata, za ka ga an wani zama makana ma gidan nan ba sai a zo a ce an kama ka ko an yaye ma gidan nan ba ko an yi wani abu. Ya kamata a duniya a Najeriya babu wasan da talakawa suke so da al'umma suke so da mutane suke so irin shi a ce ba inganta shi ba, har wani zai samu damar da zai tare ya kama mutane ko tare hanya ko wulaƙanta shi ko wani ɗan kallo ya ce ba za ma a yi ba, ko ya dinga abin zagon ƙasa. Kaga ai bai kamata, abu ne wanda 'yan ƙasa suke so. To ya kamata a ce wannan kamfanika a ce in za a yi wani top wasa a neman masana, ba fa 'yan neman kuɗi ba. Ƙasar Najeriya mu neman kuɗi ne ke bata kowa.
Ko masa.
Shi da ka bayi kuɗi ka ce ma aikin miliyan 2 sai ya je maka aikin 300, ya cinye 700, miliyan 1 da 700. To aka ga aikin ba yake, amma neman masanan abu a zauna a tsara kamfanukan nan a ce yau a Najeriya ana competition guda ɗaya wanda ATM ko kuma wani kamfani wanda kwano zai ba da sponsor na miliyan 20 ko miliyan 30. Yau dan damba ƙwaya ɗaya a Najeriya gwamna ya zo ya miƙa masa miliyan 20, sanatoci da 'yan majalisar su ce sun baye kyautar kaza, kaga yadda za a ɗaga. Yanzu ba dan ba ke na local government ba a Sokoto. To yanzu a ce za a yi dan local government, za a yi final, a ce gwamnan jihar Sokoto zai zo
Kwamishinan sa sauran siyasa.
da kuma su zo. Idan ya zo ya zauna zai ce to na ba wa wanda ya zo na ɗaya miliyan 10. Ai miliyan 10 kamar ni ne fitar naira 100,000 ba kawai ba ne a wurin gwamna.
Ba kun ba ne gwamna. Ko kwamishina zai ba shi su.
To kuma shi yana ba da wannan ɗin shi kuma wata baki zai ce kai ba zai ce na ba da 500 a ga ai kai ne.
Kwamishina kuma taimakinsa.
Wancan kuma zai ce a sanata zai ce a na ba da kaza.
Haka haka.
To ai ƴan ƙasa ƴan jihar Sokoto za a tara da ƙasa ga baki ɗaya. To amma za ka iya zuwa ka je kashe kuɗin a harkar wani can kwalbati ko wani abu ya zo ya kwashe kuɗin, talaka haka ba su mora ba.
Muna godiya.
To kaga idan a ce yau an samu irin wannan a jihar Sokoto an yi su, inda kamar jihar Kano dubuti gwamna ya zo final, kamar a jihar Neja Abululu ya zo wurin final ya ba wa ƙungiyar wanda ya zo mota, ya ba da ƙungiyar dambe mashin, ya ba da mota, ya ba da miliyan 5. To yau a ce a je a Sokoto yau ana maganar Sokoto an zo za a yi final na dambe, a ce gwamna na zaune, dan majalisu na zaune, kowa na zaune, a ce zauna da ai na shawa ai dan kasa ne, ai abun ɗan yan kasa ne, za a ce iskanci zo ne, abu ne wanda yan al'umma suka taru mutum 200 ko 300 balle za su samu 2000.
Sosai. Sosai.
Ya zai je wurin ƙwallon kafa ya zo ya zauna? Ya ba zai je wurin dambe ya zo ya zauna ba?
Gaskiya.
Ba al'umma sa ba ne ba.
Sosai.
In ya zo ya zauna a ce an zo abu nan kaga dan dambe ya yi dambe ya samu miliyan 30 ko miliyan 40 ya samu jari.
Sosai.
Eh, kuma wani kamfanin zai zo ce ai saboda gwamna na ba da kaza.
Sosai.
Wani zai zo ce na saboda gwamna na ba da kaza. Wani ma mai neman suna da gwamna sai shi zai ce na ba da kaza. Sai ga a nan take ka tashi miliyan 200 ko 300. To ka gaya min dan dambe ya samu miliyan 200 ko miliyan 300 Ka gaya min yadda za a zo a ce wai wani ɗansa, wani ɗanka zai zo idan baka ce kare. Ai za ga mora ta tashi, kowa ya ce kai je kai, da kuma an sake ballewa ce wani zai ce kowa je kai.
Haka ne.
To wannan iya ƙoƙarin mu ne ma yasa kaga iya ƙoƙarin su ɗan Litinin ya ga kaga ɗan damben ma suka fara yin yawa. Da ka ce ɗanka Allah ya kiyaye kai dambe. To amma yanzu sana'a ce, ɗan dambe zai sai gida, zai yi gida, zai taimaka iyayensa, zai yi kaza. To kaga a ce mun samu ƙarin sponsor ya kai sama, ya kake ganin za a yi?
Samu ci gaba.
An samu ci gaba. To muna fatan mai girma sanata da ya ji wannan abun nan ne, ƙoƙari ne shigo, tunda yana ƙoƙari. Kamar mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, shi kansa da ya zama gwamnan jihar Kano, inda Abba yake yi, shi ma Abba yana son wasa. Yana son wasa, amma yawanci ka san abubuwa da suke mutane yawa.
Musamman gwamna.
Mai girman gwamnan jihar Kano, ko final da aka yi ya kalla, ya yi dariya, ya ji daɗi, ya ba da kuma supporting ɗin cewa wannan wasan wasa ne wanda ya kamata a buga masa. Amma muna fatan shi ma zai duba ya gani, ya ba wannan jihar Kano ta jami'ar dambe, ya ƙara supporting ɗin abin da al'umma suke so. Dan yanzu duka sports Kano ta ce jami'ar dambe, to kaga abin da 'yan ƙasa suke so ya ba da gudunmawa.
Wannan gidan TV ne zo da kanar daga saboda kai, me za ka ce mishi?
To gaskiya da wuya a samu gidan TV irin waɗannan, saboda su da kansu sun ga akwai bakin zaren da suka samu na wasu abubuwa da suka ɗauka yanzu. To ka san mai ilimi ne yake takakkiya, ya duba ya ga wancan mutumin fa ya san abin da yake, bari ya ƙoƙari je in gan shi dan ɗauki waɗansu abubuwa a faɗakar da mutane.
Sosai.
Yanzu na tabbatar da cewa za ka iya samun yawancin shugabannin dambe a Najeriya ba wanda za ka samu ya kyamara ya zo ya kai minti 20 ko minti 30 bai gaji kuma yana faɗan magana daidai kamar ya rubuta.
Bai gaji ba. Kuma ya rubuta. Babu gaskiya.
To da wuya za ka samu. To kaga ka riga ka san ni ne shi masa ni professor ne a harkar dambe, ni Dakta ne a kan harkar dambe. Ko kana so ko baka so, manyan profesoshi wanda suke cikin jami'a suna yabo na. Ko ba wai ni na ba kaina ba, Allah ne.
Allah ne.
Eh, Allah ne, ka san Allah ya kawo ka kanka gyara. To za ka gamu da ƙalubale da yawa.
Sosai sosai.
Mu dai muna fatan Allah ya ba mu ƙarfin gwiwa wannan gidan TV mai albarka. Muna fatan da cewa Allah ya ƙara ɗaukaka shi don ya san da cewa ya yi abin da 'yan ƙasa suke so. Saboda muna da 'yan dambe da yawa a ƙauyuka da abin da miliyoyi wanda 'yan ƙasa ne, kuma ka tuna wasan nan fa shine yake ɗauke wa mutane kewa. To abin da 'yan ƙasa suke so ka ɗauke musu kewa. Yanzu a nan ka zo gidan dambe ka kalli dambe, gwamnati ba ruwanka da abin da gwamnati take yi. Ka kalli ba buƙatar ka babu 'yan sanda ya buge ko kuma Alasan ya buge wani, shikenan ba ruwanka da wani magana, ka tashi ka tafi gidanka.
Shi kenan.
To me yasa ba za a inganta wannan ba sai wani ƙasashen duniya mai saka ai. Allah ya ba mu lafiya.
Muna godiya.
Eh, akwai abubuwa da yawa na rayuwa da.
Kana uwa da makarɓiya, kana hana ɗan wasa zuwa inda wasu shugabannin gidan dambe.
To to wannan abu ka san dole ne za a yi magana akan wannan.
Kawai me ya kawo haka? Ya yake?
Na farko kai ne muka yi magana da kai ka ce ya za a yi a samo da ɗa'a da discipline. Nan ai ɗan wasa ya sha yin laifi a nan. Sai mu dakatar da shi. Sai a ɗauke shi a kai shi can.
A ba shi dama.
A ba shi dama. To ba tarbiyyar nan aka koya masa ba, ya gurɓace.
Sosai. Kamata ya samu akwai magana ɗaya.
Ya kamata a ce akwai magana ɗaya. Yadda in yayi laifi a nan wurin in ya tafi can. To yanzu abubuwa yanzu a matsayina na ƙungiya na wanda na kawo ci gaba a harkar dambe, yanzu abubuwa da yawa za su same ni, amma ba wanda zai zo ya ce wai ya kira na waya ma ya ce maka ɗaya ɗaya za su kira su ce min wani Allah ke yi. Kullum so ake ma bala'i ya same ni.
To kamar akwai hasara ne tsakaninku?
To ai dama ai gwani bai son gwani sai tilas, dole sai ka yi haƙuri wannan. To amma yan dambe, magana ta gaskiya, inda ka saba kake samun ci gaba. Wai ba haƙi ba. Ni ne zan zai buga wasa a Sokoto. Za a kira ni Sokoto, wani zai damban mota tsawon kwana nawa zai yi? Motar nan an ce kwana 50, to a tsaya kwana, to lokacin zai wasa zai je professional ɗinsa, ana son sai dawo. To zai ci gaba da training ɗinsa. Yanzu a dake damban mota da ake a Sokoto, yawanci yan jihar Kano wanda suke da burma jihar Kano su ne suke ragewa ba su faɗi ba. Irin su Shaban, su Alhassan, su Jiniyo Ramadan, ba su ne suka rage ba, su Shagon Kosi Layi.
Su ne. Su ne, su ne, su ne. Dai Kano ne?
Eh, Shagon Kosi Layi dan Sokoto ne, amma ana yake dan masa ai. Eh, Shaban dan Jigawa ne, ko ba gane.
Jiga Kano kenan za ta ga.
Jigawa Kano, ko ba gane ba.
Junior Ramadan.
Ala Jiniyo Ramadan kuma dan Ibadan ne, amma ana aka san shi a nan yayi wayo a nan bana nan shekara bana ne ma.
Alasa shi, Alasa
Alhassan kuma shi dan nan ga batu da jihar Kano. To kaga eh mana, to da haka kaga kenta in suka je damba suka buga damban su, ko za su yi kwana 15 ko kwana nawa su je su yi su komo su da training din su.
Kano ce dai. Gaskiya.
To amma sai ka ji an ce a'a, so ake yi a ƙwace a ɓata maka tarbiyya. Duk yayin da ka zo kana cikin tarbiyya mai kyau, kana sallah, Kana abu a nan jihar Kano, kaga na farko ba za ka samu shaye-shayen nan bai da za a zo kai ya kara ya baka kodin ko ya baka kodin, ba za ka samu ba. Tunda ana bin ka to ɗaya ba ko ka zo da shi sai abu nan naka. Duk ɗan dabbar da ya zauna a jihar Kano ko mun shaye-shayen sa, wallahi sai ya daina. Shi suke ganin wani da ya fara tashi ya san daɗin shaye-shaye zai bar jihar Kano.
Saboda ba a bari shi.
Saboda ba za a bar shi ba. Kullum ana bibe da kai, za a kama ka, za a yi abu da ɗanka, dole ne ka san ciwon kanka. Muna fatan dai insha Allah za a gyara dai. Amma ƙungiyoyin dambe ka zo ka ce a'a, in ƙungiyar dambe mutum ya yi laifi a nan abu nan, shi ma wancan ya yi laifi, a gaya mai ya yi laifi, a dakatar da shi. To sai mun haɗu ba ma gaya ma aiki ne ja wanda cewa abin da ya riga ya taho ne tun
Amma kila ga alamun ko na baya insha Allah abin zai yi.
To ka san yanzu duk abin da ka kawo ci gaba ba za ka zama cewa mutane za su ga cewa kai ne babban maki, dan kowa zai faɗi laifin ka, amma ba zai gane menene kai kake nufi ba, kuma ba zai gane cewa ai abin nan fa ya lalace, mutumin nan shi ɗauko shi daki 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 kai, to bari mu mai tambayoyi a wuri kaza.
To ana kyama abin har yanzu ana son shi.
Har ana san shi, har za a taho da mota. Yanzu mata nawa suka zo daga Maiduguri ko daga Nijar a ce an zo kallon Ramadan, mutum da iyalinsa a zo da Ramadan.
Ramadan.
Ramadan ɗan mata da gida suka zo kallon Ramadan saboda babu sabon soyayya. Eh, ga ka ɗan yi rage cewa idan gononin suka shigo suka sa kuɗi a ciki, yana da motar sa mai tintan.
Shi ba.
A misali ai kamata a ce irin su Ramadan yanzu a Najeriya, kamata a ce yanzu a Najeriya yanzu irin su Ramadan, su Alƙanin Bello, in suka zo wuri motar za su shigo ma Su garkuwa, a ce motar za su shigo ma za a ce wannan motar kai wannan wani fa shine wani.
Eh, gaskiya shi ba. Da inda ya ce Senegal. Su garkuwa. Gaskiya, Da inda irin jin kusa ne
Yawa da Senegal ma yanzu mutum nawa su balla kai zuwa arzikin da suke da shi, motar da aka mai to da gida motar da za su bi shi ai da yawa ganin su ba za a yi ba saboda an mai da masu. Kaga idan ka je ka yi kana dambe an sa kuɗi a wurin nan kana sport ka daina yi, wani yaro zai buge ka, kai ka tana fa da fa damban ma gaba ɗaya a Najeriya kullum horo shi ne sarkin dambe.
Da ba horo ba. Ya kai.
Kullum za a ce Jafar shi ne sarkin dambe, in ya kama dambe za a tare, sai damban da ya zaɓa za a yi.
Sai ya zaɓa.
Eh mana, ko kuma damban da ya gyaro ta. To dan liti shi ya kawo competition.
Dan liti.
Eh mana, a sa mutum 80 a tankaɗe a tankaɗe, daga nan sai wani ya zama zakara. Eh, ko ba gane ba, ya bai da abu su ai dan liti yana neman kuɗi, yana neman, yana son kuɗi, yana menene, yana tara mutane 100 da wani abu, sai aka ce bari a je wai a dinga buga an kwashe, wai sai a ce an sa mota tsakanin wani da wani, jarumtaka ce.
A tara mutum 80 ko 100 biyar. Zai sha.
To kana ganin kai shege ne ana faɗar ka a duniya, sai wani ɗan ƙauye ya taho Allah ya bai sarauntaka ya kwashe ka, shi ya zama shi ne sarkin.
Shi ne wasa.
To amma da sai ya gani ba za ka bari ba, saboda kullum kana samun guideline, mutane suna son ka da kai da ne wallahi Ramadan ba zai kuma ya huta ba. Ta zai kawai ya gara dambe, ya zaɓi dambe, in ya zaɓi jiga da an zara ana san shi ana tattarewa. To yanzu babu tattarewa, ba uban da zai tare ba, baka yi training ba, baka tara ƙarfi ba, kana kallo za ka koma ƙauyen ku.
Kana kallo.
Yi wani yaro zai taso. Ya zama sport kenan, kuma bai kamata a ce a Najeriya ma wani ya yi wata 6 bai wani ba.
Inda akwai.
A yadda muke da arziki, muke da gwamnati, muke da al'umma, muke da kamfanika, muke da arziki, ɗan ƙasa suke son wasa. Ya kamata a ce an shigo an ba da sponsor, gwamnati ta shigo ta ba da gudunmuwa na 'yan ƙasa. Mutum a wata 6 akwai kuɗi a cikin dambe, wallahi mutum bai wata 6 bai waɗi ba. Ai akwai wanda sadaukantaka da ƙarfi gare su. To amma ba kuɗi a ciki, ka zo ka ƙare dambe, ka zama champion, ka zo an ganka gidan kana sai da sigari ko kana yawa, to ina magana.
Muna godiya cewa.